Gwamna abin da ya yi a cikin shekara 2, mun duba diddiga mun ga tun 99 zuwa yau, a cikin shekara 2 ba a cika samun gwamnan da ya yi shekara 2 ya yi ayyuka irin nasa ba.
Har mai gidansa?
Eh, ai koyi da mai gidansa ɗin ne ya sa shi ya samu wannan ƙwarewar.
A ce ka ba wa gwamnan Kano maki, maki nawa za ka ba shi?
Eh, gaskiya zan ba shi maki 9.
A nawa?
A 10.
90% kenan?
Haka ne, in Allah ya yarda.
Hakan na nufin za ka kuma zaɓar shi a kakar zaɓe ta 2027 kenan?
In Allah ya yarda, yanda na yi zaɓensa a farko zan ƙara linkin haka.
Kuna fatan ya tazarce kenan?
Muna fatan insha Allah, babu ma insha Allah wani tangarɗa bi iznillah.
Kuna ganin za ku kai
Abba, insha Allah, ai ko 'yan adawa ba yanda za su ce a kansa.
Muhammadu Bilal, mabiyin ɗariƙar Kwankwasiyya a jihar Kano ta tarayyar Najeriya. Ga mu a wannan gaba, gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya cika shekaru 2 akan karagar mulki. Ya aka kalli kamun ludayinsa, shin kwalliya ta biya kuɗin sabulu?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahumma salli wa sallam wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. To masha Allah, kawai yadda ka faɗa, sunana Muhammad Bilal, kuma shugaban Kainuwa, National Chairman na Kainuwa, kuma jagora a Tarauni na jam'iyyar NNPP. Eh, gaskiya abin da za mu faɗa, alhamdulillah, za mu ce ƙwarya ta biya kuɗin sabulu. Saboda gaskiya Excellency gwamna abin da ya yi a cikin shekara 2, mun duba diddiga mun ga tun 99 zuwa yau, a cikin shekara 2 ba a cika samun gwamnan da ya yi shekara 2 ya yi ayyuka irin nasa ba.
Har mai gidansa?
Eh, ai koyi da mai gidansa ɗin ne ya sa shi ya samu wannan ƙwarewar.
Misali, ɗan yi mana bitar wasu daga cikin ayyukan da ka san yayi waɗanda kake ganin su ne dalilin da isa ka ba shi wannan lambar yabo.
Na farko, lambar yabo da na bashi, kafin a zo wajen aiki, mutum ne wanda baya da bambancin a siyasa. Kowa nashi ne. Tun da ya zama gwamna baya ɗaukar wannan ɗan jam'iyyar ba nashi bane ba ko wannan. 'Yan jam'iyyu duka ne sun zama nashi ne. Duk abin da zai yi yana yi gaba ɗaya ne. Misali, kamar baya-bayan nan yanda ya gwangwaje 'yan kansiloli na APC, kaga wannan ma wani abu ne daban. Sannan kuma baka misali ɗaya a cikin iya wannan ɗin ma, ina ga akwai wani a cikin mutanenmu wanda ya ɗauko hula ja ya ɗora ma wani kansila, ya yi mai tsawa, shi gwamna ya ce kar ka yi haka, ba saboda su zo jam'iyya ba nan musu wannan. So kaga wannan abu ne wanda ya kamata a ce ba kowane gwamna ba yake da wannan. Ayyuka, in ka duba kaga tituna da yake yi, yana tashi irin ƙarfe 3 na dare, ƙarfe 2 na dare, yana zuwa ya duba ayyukan. So kaga abubuwa ne wanda ya koyi da Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. Abubuwa ne wanda can dama shi ma ya yi haka. Akwai abin da ya shafi tituna. In ka duba kaga wuta ce, fitilu an sa, alhamdulillah babu matsala. Ko ina ka shiga yanzu za ka ga haske.
Inda ka san da rana.
Inda ka san da rana. To kuma abubuwa ne wanda gaskiya ba kamar da ba.
Hakan na nufin kwalliya ta biya kuɗin sabulu kenan?
Alhamdulillah, gaskiya kwalliya ta biya kuɗin sabulu, saboda ya ba mutane matasa tallafi da koyon sana'a, ya bubbuɗe wasu makarantu wanda da an kukkulle su shekara 8 da suka wuce ba sa aiki, yanzu an bubbuɗe su. Alhamdulillah, suna karantar da yara, suna koya musu sana'a.
A ce ka ba wa gwamnan Kano maki, maki nawa za ka ba shi?
Eh, gaskiya zan ba shi maki 9.
A nawa?
A 10.
90% kenan?
Haka ne, in Allah ya yarda.
Hakan na nufin za ka kuma zaɓar shi a kakar zaɓe ta 2027 kenan?
In Allah ya yarda, yanda na yi zaɓensa a farko zan ƙara linkin haka.
Kuna fatan ya tazarce kenan?
Muna fatan insha Allah, babu ma insha Allah wani tangarɗa bi iznillah.
Kuna ganin za ku kai
Abba, insha Allah, ai ko 'yan adawa ba yanda za su ce a kansa.
Saƙonka na ƙarshe musamman ga shi gwamnan Kano Ta yadda zai zama ya ƙara inganta wannan tafiya tasa domin ya zama ya kai bantan nasa a kakar zaɓe mai zuwa.
Eh, gwamna gaskiya duk inda za mu ci za yi magana ya taɓa ilimi ne, ya taɓa matasa, ya taɓa mata. Sakon da dai zan ƙara shi ne ya ci gaba da haƙuri, kuma duk da muna da ɗan tangarɗa na matsala na tarayya take kawo mana ɗan matsaloli kaɗan.
Zargi ne.
Zargin da muke ba. To in ba don haka ba, insha Allah muna ganin ai a shekara 2 ma Abba ba sai ya yi wani Ba sai ya neman zaɓe ba, sai ya yi kamfen ba.
yaƙin neman zaɓe. To mun gode.
Muna masa fatan alkhairi albarkacin wannan watan Zulhijj.